Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku yi rubutu da emoji a WhatsApp. Shin menene emoji? Emoji dai baya buƙatar wani dogon jawabi. Emoji dai kamar yanzu misali, a farko kafin na fara rubutu, daga ɓangaren hagu, daga karan rubutu na daga ɓangaren hagu, ga wani alamar kai nan da ido guda biyu da baki. To wannan kan da ido guda biyu da baki, idan na taɓa, wa'innan su ne emoji. Ga recent, wato wa'inda na taɓa amfani da su, ga kai, ga me, wa'innan dai duk su ake kira da emoji. To yanda za ka yi rubutu da su a duk wani irin chat da kake a Facebook ne ko a WhatsApp ne ko a makamancin haka ne. To yaya za ka yi rubutu da wa'innan abubuwan? To wa'innan abubuwan dai kamar yadda na ce muku su ne emoji. To yanzu misali wannan Yakubu Data ya min salam, ya turo min salam. To tunda ya turo min salam, kawai zan fita ne. Idan na fita, akwai wani application mai suna Advanced Status Saver. Babu wannan application ɗin a Play Store, amma mun ɗaura muku link ɗinsa a description na wannan bidiyon, wato ƙasan wannan bidiyon. Sannan mun ɗaura muku link ɗinsa a comment na farko na wannan bidiyon. To da farko dai ga application ɗin nan, Advanced Status Saver. To za ka shiga cikin application ɗin ne. Idan ka shiga cikin application ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga, zai nuno min recent status, save status, change plain status, emoji latest. Ga abubuwa kuma biyu a ƙasa. Zan taɓa emoji latest message. Idan na taɓa emoji latest message, kamar yadda kuke gani na taɓa, in na taɓa zai nuno min haka. Idan ya nuno min haka, gashi nan ya nuno min. To daga nan ɓangaren hagu kenan, a sama ɓangaren hagu ga O kenan, message, ƙasan kuma OK. To zan wato ainihin goge wannan OK ɗin nan. Idan na goge OK ɗin nan, tunda wannan ya turo min salam, so nake na mayar masa da wassalam. Misali sai in rubuta wassalam a gurin. Idan na rubuta wassalam a gurin, sai in zo gurin emoji. Gashi nan daga nan ɓangaren dama, sama ɓangaren dama, ga emoji nan, ga alamar emoji. To shi ma zan goge shi. To ya zan yi tunda gashi nan shi a nan bai nuno min wannan alamar ta emoji ba? A ina emojin suke? To a inda emojin suke shine a nan ƙasa, ɓangaren hagu a ƙasa, ga alamar kai nan da ido biyu da baki. To zan taɓa wannan alamar kan da ido biyu da baki. Idan na taɓa shi ma gashi nan za su nuno min ga recent views, ga menene, ga menene, ga su nan dai, ga smile and emotion, ga people, ga dai sauran abubuwa dai da yawa dai da dama. To misali sai ka zaɓi wani kai ne a nan ya fi dacewa da wassalam. Misali wannan shine kan da ya fi dacewa da wassalam. Misali sai in zaɓe shi. Idan na zaɓe shi, gashi nan kan ya rubuta mu wassalam a nan ɓangaren sama kenan, ɓangaren dama, ko in ce tsakiya ko gaban tsakiya kaɗan, ga alamar WhatsApp. To idan taɓa wannan alamar WhatsApp ɗin, straight WhatsApp za ta kai ni. Ga copy, alamar copy kenan a tsakiyar su. To wannan alamar copy idan na taɓa ta, za ta mun copy ɗin wato ainihin wannan emoji letter ɗin nan. Sannan ga alamar shi, idan na taɓa alamar shi za ta nuno min su Facebook da dai sauran makamanta haka. Misali idan na taɓa alamar shi, za ku gani, idan na taɓa alamar shi, ga su nan sun nuno min Facebook, Bluetooth, me da me, ga dai abubuwa nan, ga su duk wani abu na Xender, Twitter, WhatsApp da dai sauran abubuwa. To misali through WhatsApp, tunda na ce muku kawai a WhatsApp nake so in koya muku yadda za ku yi amfani da wannan shi emoji ɗin. To tunda wannan na ce mishi wassalam, kawai sai in taɓa wato ainihin wannan alamar ta WhatsApp. Idan na taɓa wannan alamar ta WhatsApp, kawai zai kai ni ne straight WhatsApp. Gashi nan ya kai ni straight WhatsApp. Wannan my number ɗin shine Yakubu Data, my no ɗin nan shine Yakubu Data. Kawai sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi, ga alamar send nan ya nuno min a ƙasa ɓangaren dama kenan. Kawai sai na sending. Idan na yi sending, to kafin na tura, a saman rubutun akwai wato ainihin sunan application ɗin da link ɗinsa, sai in goge. Misali gashi nan ya nuno min me da me, me da me. Misali gashi nan ya nuno min Advanced Story Saver for WhatsApp HTT, ga link ɗinsa. Kawai sai na goge link ɗin wato ainihin shi application ɗin. Bari in goge. In za ka tura, ka tabbatar ka goge link ɗin. Misali gashi nan ina goge link ɗin. To shikenan, na riga na goge. Gashi nan na ce mishi wassalam, ga W nan, ga A nan, ga S nan, ga L nan, ga A nan, ga M nan. Shine alamar wassalam kenan. In me zan ce in short kenan ko W A SLM shine abin da na rubuta. Gashi nan SLAM, gashi nan na rubuta wassalam. To misali yanzu zan sake rubuta mishi wani abu, misali wassalam, sai in ƙara koma wannan application ɗin mai suna Advanced Status Saver. Idan na koma wannan application ɗin, misali zan goge wannan wassalam ɗin da yake ɓangaren hagu kenan, ɓangaren message. In na goge, sai in rubuta misali zan fece, zan fece, zan tafi kenan, zan raba su, zan fece. Gashi in na rubuta zan fece, sai in zo nan ɓangaren dama, ɓangaren emoji ɗin kenan, sai na zaɓi wato abin da zai dace da wannan zan fece ɗin. Misali kawai kada ka dinga rubuta anyhow. Kaga zan iya tura a wannan ne, wato ainihin emoji ɗin, amma kuma wannan ai bai kama da zan fece ba. Misali sai na goge shi ma. Idan na goge, sai in dawo inda zan sami emojis ɗin. Wannan gashi nan na taɓa aiki da wani recent, ga wani alamar mutum yana gudu, ko in ce yana sauri, sai in zaɓe shi. Idan na zaɓe shi, sai na sake sharing through WhatsApp. Idan na sake sharing through WhatsApp, misali my new nan, sai in ƙara tura masa. Idan na ƙara tura masa, to kada ku manta a can saman fa na ce muku akwai link ɗin application ɗin. To za ku goge wannan link ɗin application ɗin ne saboda kada mutane su ce, a ai to wannan ma ga da abin da ya aiki kenan, wannan ma ya ma raina mana hankali. Kawai sai mutum ya yi tunanin a'a, kawai rubuta kai ka tura, ba wai da wani application ka yi aiki ba, ka riga ka wato ainihin rubuta mishi wannan abin. Sai ka goge link ɗin. Ga link ɗin nan, kamar yadda na ce muku ina gogewa. To gashi nan shi ma zan fece ya fito. Gashi nan ZAN, shi ma haka zai gani FECE, gashi nan ya fito zan fece. Misali sai in ƙara rubuta, misali zan ƙara rubutu zan fece, zan yi bacci. Misali sai in sa mishi, misali zan goge gurin message ɗin in rubuta misali zan yi bacci. Misali ga bacci na ya fito. Kawai sai in zo gurin emoji ɗin, sai in taɓa. Idan na taɓa, zan taɓa wannan alamar kan ne da ke ɓangaren hagu a ƙasa. Na taɓa, gashi nan ya ga a recent ɗina na taɓa amfani da wani alama ta gado da mutum yana bacci, gashi nan ya lulluɓa. Zan taɓa wannan alama zan yi bacci ɗin nan. To misali sai in ƙara taɓa WhatsApp ɗin. Idan na taɓa WhatsApp, kamar yadda kuke gani, gashi na taɓa WhatsApp. To zan sai in ƙara tura wannan my number ɗin nan. Idan na sake tura masa, to misali bari in tura masa ba tare da na goge wannan link ɗin da yake samu ba. Gashi nan na tura masa zan ZAN, gashi nan zan yi ZANYIBACC ga I. To zan yi bacci kenan. Kuma gashi na riga na tura da link ɗin. To duk wanda ma ya riga ya taɓa wannan link ɗin, to link ɗin zai kai shi ne Play Store. Idan ya kai shi Play Store, babu ma wannan application ɗin. Gashi nan sun ce item not found, babu wannan application ɗin yanzu a Play Store. Sai dai mun kar ku manta mun ce muku mun ɗaura muku link ɗin application ɗin a description, wato a ƙasan wannan bidiyon. Sannan link ɗin application ɗin yana comment na farko na wannan bidiyon, gashi nan. To amma dai yanda dai za ku yi dai shine, idan dai za ku tura wannan saƙon, ku tabbatar kun goge wannan sunan, wato ainihin application ɗin da ku yi aiki da shi. Sunan application ɗin Advanced Status Saver sunan application ɗin, amma a nan sai suka rubuta Advanced Story Saver. Story dama shi yana nufin status ne, amma kuma ga link ɗinsa nan a sama kuma, amma kuma babu shi a Play Store, amma kuma akwai shi normal. Za ku iya downloading ɗinsa. Mun ɗaura muku link ɗinsa, muka ce a ƙasan wannan bidiyon, sannan a comment na farko na wannan bidiyon za ku iya samun link ɗinsa. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.